Yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan tasha mai albarka da kuma wannan shiri naku mai farin jini na mu'jizojin Alƙur'ani, muna muku barka da dawowa hutun rabin lokaci, inda in baku manta ba muke tattaunawa akan abin da ya shahi ƙira'o'i da kuma haruffa guda bakwai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an sauka da Alƙur'ani akan su. Kuma kamar yadda kuka sani, muna tare da Dr. Sani Abdullahi Jos wanda ke muna sharhi akan wa'annan abubuwa masu muhimmanci na Alƙur'ani mai girma. Malam, ka ɗauko magana akan saɓanin malamai game da wa'annan haruffa guda bakwai da manzo Allah ya ce an sauka da Alƙur'ani.
Na'am,
Mun ji saɓani da yawa da ma irin wa'anda wasu rinjayar da wasu, wasu rinjayar da wasu. Amma har yanzu ka ce ba a kai ga magana mafi inganci ba.
Ba kai ga na gaba. Eh, haka ne.
Na'am, to wace magana ce mafi inganci?
Eh, kafin a zo kan wannan ma akwai wanda suka ɗauka cewa ahrufus sab'a ɗin ana nufin ma'anoni da Alƙur'ani ya ƙunsa.
Na'am. Na'am.
Shi yasa zaka ji sun ce akwai halal, akwai haram. Kaga halal harafi ne, haram harafi ne, haka nan targhib harafi ne, tarhib harafi ne, qisas harafi ne, misali harafi ne da sauransu.
Na'am.
To kaga sai suka ɗauka waɗannan ma'anoni, kaga waɗannan abubuwa ne da ma'anonin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Kaga daga cikin ma'anonin Alƙur'ani akwai ayoyi da ke bayani kan halaccin wasu abubuwa, akwai wasu ayoyi da ke bayani kan haramcin wasu abubuwa, kaga haram.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Haramci, ƙwarai kuwa.
Akwai ayoyi da ke kwaɗaitarwa a yi abu, Allah yana kwaɗaitar da ku ku yi kaza, wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar da sauransu.
Wasu eh. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Na'am.
Kaga fi buyutin azina Allahu an turfa, kaga duk waɗannan kwaɗaitarwa ne.
Na'am. Na'am.
Akwai ayoyi kuma da ke tsawatarwa, kaman wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima.
Tsoratarwa, ƙwarai kuwa. Mutane faja. Na'am.
Kaga wannan tsoratar.
Na'am.
Akwai labarurruka, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga labarurruka. Akwai misal, amsila da Allah ke bugawa, wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma yaqiluha illa al alimun.
Na'am. Tadribu halin nas.
Kaga tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkarun.
Na'am. Na'am.
Duk wannan ya nuna misalai, su ma akwai ɓangaren su da sauransu.
Na'am.
To kaga duk waɗannan ma'anoni da Alƙur'ani ya kunsa.
Na'am.
Sai wasu suka ce to waɗannan ma'anonin su ake nufi da ahrufus saba.
Na'am.
An gane? To amma kaga an ka zo ga hikimar saukar da shi, kaga ba za wannan ba zai shiga ba, saboda waɗannan suna nan a Alƙur'ani.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Shi ahrufus saba'a an baka daman ka karanta Alƙur'ani ne ga domin sauƙaƙawa.
Eh.
Ba ka zo ka samu ayoyin halal ka baishe su haramu ka ce dan kana neman sauƙi, kaga ba wani sauƙi da zaka samu shi.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Bai yiwuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko ka samu gurin kisas ka mai da su misal, ko gurin zajir ka mai da shi targib, ko gurin targibi kwaɗaitarwa ka mai da shi zajir, kaga ba sa yiwuwa haka.
Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am. Na'am.
To da kaga shi ma wannan ƙwailo yana daga cikin aqwal da suke da rauni ga fassarar wannan.
Na'am.
Ƙaulin da ke da ƙarfi shine ƙaulin da Ibn Jarir Tabari ya rajjaha shi ya kuma ƙarfafa shi sosai a muƙaddimar tafsirinsa, shine cewa wannan ahrufus saba ana nufin ya salon isar da wata ma'ana, kamar ma'ana da yake an riga an santa, sai ya zama na ma'anar a wurin mutane kaza suna amfani da kalma kaza, a wurin mutane kaza suna amfani da kalma kaza.
Na'am. Na'am.
Misali kamar mu yanzu a Hausa zan buga maka misali da mage.
Na'am.
Kaga mage akwai masu ce mata mage, akwai masu ce mata kyanwa, akwai masu ce mata mussa, akwai masu ce mata kuliya.
Na'am.
Duk kaga sunaye ne, duk me ake nufi?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, duk Musa da ke nufi, eh.
Ita ake nufi. To sai ya zama da suka ce to abin da ake nufi da ahrufus saba, misali alal misali, kamar inda a ce mu yanda muke da Hausa da waɗannan kalmomi na ɓangare ɓangare da yanayin lahaja lahaja, ya ce to da misali in aka ce duk inda sunan mage ya zo, yanda ahrufus saba ke misali, sai a ce to duk inda sunan mage ya zo a Ƙur'ani, waɗanda suka saba cewa mussa sai su ci kuma karanta shi mussa kuma a tafi lafiya lau.
Na'am. Eh. Lahaja, eh, eh. Na'am.
Wanda suka saba cewa kyanwa sai su ce kyanwa, wanda suka saba cewa mage sai su ce mage, wanda suka saba cewa kuliya sai su ce kuliya.
Mage, eh, ko kyanwa, eh. Na'am.
Kaga sai suka ce to irin wannan shi ake Kirfi da harufin saba.
Shi. Na'am.
Sai suka buga misali da kaman a ce aqbil wa ta'al wa halumma.
Na'am.
Aqbil taho, ta'al taho, halumma taho.
Na'am.
To wasu su a yarensu sun saba in za a ce taho sai dai a ce aqbil, wasu kuma sun saba sai dai a ce halumma, wasu kuma sun saba sai dai a ce ta'al.
Eh. Na'am. Ta'al. Na'am.
To da haka ahrufus sab'a sai aka ba da dama ga ire-iren wannan har guda bakwai.
Na'am.
Duk yanda kuke, duk inda kuka ga an ce aqbil in ta'al ne gare ku sai kuma yi da shi ta'al.
Na'am.
Duk inda kuka ga an ce ta'al idan aqbil dama kuka saba da shi, to sai kuma yi da shi aqbil.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan kauli yana da ƙarfin gaske.
Yana da ƙarfi ƙwarai kuwa.
Saboda me yasa yake da ƙarfi? Saboda ya nuna lalle wannan hikiman nan da aka sauka da aka ba da damar ahrufus saba ta sauƙaƙawa, kaga an cin mata ana.
Ta sauƙin. Ƙwarai kuwa akwai ta. Ƙwarai kuwa.
Kuma annabi ya ce a cikin al'ummarsa akwai ar-rajulu da'if, akwai almar'a, akwai wanda bai iya ɗagawa daga yarensa zuwa wani yare.
Yaren da ya saba.
To kaga yanzu da aka bashi dama, shikenan duk inda ya ji an ce aqbil, in shi dama yarensa ya saba halumma, cikin sauƙi zai sauya kowa.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Kaga ya ci moriyar wannan sassauci da aka yi.
Wannan sau ƙwarai kuwa, eh.
To kaga wannan ƙaulin shi ya fi ƙarfafa wannan, cewa shi ya fi ƙarfafa ma'anar, cewa ma'anar abin da ake nufi.
Na'am. Na'am.
Ku yi haƙuri, wannan tashi da daga kuma iskar da kasa iska tana bugawa shi ba yana tada irin wannan tare.
Mm.
To don haka kaga wannan ƙauli yana da ƙarfi.
Ƙarfi, eh.
Kaga ya babban abin da ya nuna mana shine cewa makasudin abin da ake nema na sauƙin nan an same shi, an gane.
Mm. An same shi. Ƙwarai kuwa.
To amma kamar yadda na gaya maka, babu ƙauli da za a kawo ga fassarar sai ka samu yana da wani guri kuma da za ka ɗan masa illa.
Ƙwarai kuwa. Ahrufus Na'am.
Yanzu misali wannan ƙaulin kaga dai yana da ƙarfi sosai.
Ƙwarai kuwa.
To inda suka masa illa shine cewa to ai idan muka zo shi Sayyidina Umar da wancan Hisham bin Hakim wanda ya gan shi ya ga cewa yana karatu da harufa da suka saba ma harufansa, duk yaran su guda, duk Qurayshawa ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Okay.
Kaga tunda Qurayshawa ne bai kamata a ce inda irin wannan sabanin ne bai yiwu a same shi tsakanin su, tunda duk Qurayshawa suke, shi ba Qurayshi ne, Sayyidina Umar ba Qurayshi, shi ma wancan ba Qurayshi.
Eh. Ƙwarai kuwa. Eh. Eh, ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Baƙuraishe. Mm.
To kaga idan Qurayshawa ne, wancan min Bani Asad daga cikin Qurayshawa, shi ko Sayyidina Umar daga cikin Bani Adi, dukkan su Qurayshawa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga gashi a cikin Qurayshawan kuma an samu wannan saɓani, kenan ya nuna da a ce wannan ake nufi da bai yiwu a samu saɓani tsakanin Sayyidina Umar da.
Mm. Eh. Mm. Na'am. Eh.
To amma duk da haka dai wannan aqrabu ila ya zamana shine ma'anarsa, saboda kamar yadda na gaya maka ba a samu bayani cewa ga asalin abin da ake nufi da sabanin a harufansa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan daga sahabbai.
Mm. Na'am. Daga manzon Allah ba. Mm. Eh.
Domin da a ce ko a hadisin Sayyidina Umar ya fito cewa na ga ya saba wa karatu na guri kaza, ne ina karanta shi kaza, shi yana karanta kaza, to da an samu alama.
Eh. Kaza ya ce kaza. Shi ya ce kaza. Da an samu. Ƙwarai kuwa.
To sai zama da duk waɗannan ba a same su ba.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Sannan kuma hikima ta Allah, rashin samun su bai cutar da mu ba.
Mm.
Kaga rashin samun su bai cutar da mu ba.
Mm. Mm.
Sannan kuma hakan kuma gashi ya zame mana da a ce ya cutar da mu ko wani abu mun rasa kaza mun rasa kaza shine matsala.
Mm. Kaza. Ƙwarai kuwa.
Amma sai zamana rashin ba a same su ba bai cutar da mu ba.
Na'am.
Aka zo aka rubuta Alkur'ani a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu bayan na zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda shi ma wasu suna ganin cewa a bisa harafi guda aka rubuta shi na wancan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma Allah idan muka zo kan shi, shi ma za mu taɓo mu ga cewa to shin shi ɗin da ya rubuta Qur'ani da aka rubuta zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu an rubuta shi ne a bisa harafi guda ko akan duk waɗannan bakwai ɗin gaba ɗaya?
Eh. Eh. Mm. Na'am. Eh, ko kuma duk bakwai ne. Eh.
An gane?
To shikenan malam, kafin rubutun Ƙur'ani, karatun Alƙur'ani bisa ga wannan saɓani na haruffa guda bakwai.
Eh. Mm. Eh. Eh.
To yanzu mu karatunmu da muke na Alƙur'ani, shikenan wancan haruffa guda bakwai sun ɓace tunda ba a san su ba, ba a san ya makomarsu yake a yanzu ga karatun yanzu.
Eh. Eh. To yanzu ga karatu, saboda baka iya cewa magana mafi inganci, baka iya cewa hakikatan tunda ba a riga an san su ba.
Mm. Mm. Na'am.
Da an san su kaga da sai a samu tabbacin cewa Qur'ani da aka rubuta zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu an shafe a harufan saba ko ba a shafe su ba.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To amma magana mafi inganci cewa ba shafe su aka yi ba.
Mm.
Iyaka Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya dogara ga al'ardatul akhira.
Mm. Na'am.
Al'ardatul akhira ita ce bibiyan karatu da manzo sallallahu alaihi wasallam yake da Jibril.
Mm.
Kasan akwai hadisi a Bukhari da yake cewa wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina yalqahu Jibrilu kana ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala wa kana Jibril yalqahu fi kulli Ramadan.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Musa, mm. Lalle Ramadan.
Kaga kowace shekara na Jibril yana zuwa su yi bitan Qur'ani tare.
Na'am. Na'am.
A shekarar da zai koma ga Allah sai ya zo sau biyu suka yi bitan Alqur'ani, suka sauke sau biyu.
Eh. Na'am. Na'am.
To a lokacin da suke bitan nan, duk wata ƙira'a da aka shafe da duk wata fuska na karatu da aka shafe, to a lokacin da ake shafe ta.
Mm. Mm.
To da haka sai ya zama na wanda ya samu arza ta ƙarshe, to kaga shi ke da mafi ahadas latest kenan na karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To shi yasa malama suke tabbatarwa sai da Zaid bin Thabit yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan, suka samu wannan arda ta akhira ta latest.
Mm. Wannan latest ɗin. Na'am.
To da haka sai zama da duk abin da yake cikin nan to ya tabbata.
Mm. Na'am.
Abin da kuma ba a saka karanta shi a wannan zama nasu na ƙarshe na Ramadan ba, to yana daga cikin waɗanda aka yi nasa.
Na'am. Aksu. Eh.
To sai zama na cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ire-iren waɗannan da aka yi nasa su ya cire su.
Na'am. Na'am.
To wasu na cewa a'a, gaba ɗaya ya takaita mutane ga harafi guda.
Mm. Na'am.
Shi ko suna yin faɗin haka ne saboda musabbabin rubuta Alkur'ani a zamanin Sayyidina Usman.
Mm. Mm. Na'am.
Musabbabin rubuta shi shine saɓani kan karatun Alkur'ani.
Mm. Na'am.
Kuma karatun da shi wannan ahruf ɗin yi bayaninsu haka su suka jawo.
Mm. Na'am.
Saboda an tura Sayyidina Hudhaifah bin al-Yaman yaƙi can yankin Armenia da Azerbaijan kamar da ya zo a Sahihul Bukhari.
Na'am.
To a nan sai ya zamana a cikin rundunarsa akwai rundunoni da suka taho daga Sham, akwai kuma waɗanda suka taho daga Iraq.
Mm. Na'am.
Sai ya zamana waɗanda suka taho daga Sham suna karatu a bisa karatun Ubayy bin Ka'ab.
Mm.
Waɗanda suka zo daga Iraq suna karatu bisa karatun Abdullahi bin Mas'ud.
Na'am.
To dai haka sai karatun su ya dinga shan bambam.
Na'am.
Har abin ya kusa ya kai su ga yakan juna. Idan waɗannan suka yi karatu nan su ɓata Alƙur'ani suke. Bai yiwa kuna ji ana ɓata Alƙur'ani ku shiru.
Na'am.
Su ma da ne suka yi karatu waɗancan su ɓata Alƙur'ani kuke. Bai yiwa mu ma mu ji kuna ɓata Alƙur'ani mu shiru.
Na'am.
Huzaifa da ya ƙoƙari ya kwantar da wannan rikici har aka dawo Madina. Ana dawowa Madina ko ya garzaya gurin khalifa.
Na'am.
Ya ce to fa ka ɗau mataki, mutane suna saɓani ga Alƙur'ani.
Na'am.
Don haka kar su yi saɓani irin saɓanin da Yahudawa da Nasara suka yi a littafinsu. Ya ce ko lallai ka zo da fikira mai kyau. Sai ya tara sahabbai gaba ɗaya. Sai ya ce musu me kuke gani ga abin da Huzaifa ya zo muku?
Na'am.
Sai suka ce to ai muna ga ka tara mutane a bisa harafi guda. Maimakon harafi bakwai da aka ba su, to idan ya zama na cewa harafi bakwai yanzu, tunda yanzu ma dama an bayar ne saboda sauƙi. To yanzu tunda kowa na iya karanta harafin Quraishi, wannan nan da aka yi sauƙin domin su galibi ba sa duniya.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Saboda yawanci tsofaffi ne dama aka yi sauƙin domin su.
Eh.
Shi tsoho shi ke da wahalar canza yanayin yawa yare.
Kenan sun wuce. Eh, yarensa ƙwarai kuwa.
To amma yanzu sun riga sun wuce. Duk yaron da ake tasowa da shi ga kowane yare ne yana iya koyan harfin Quraishi.
Na'am.
Tunda yaren Quraisha nan ne shine yaren manzo Allah sallallahu alaihi Sai suka ittifaki gaba ɗaya cewa a rubuta Alƙur'ani ala harfi Quraish.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa. Na'am.
Kaga wannan yana da alaƙa da rubutun Alƙur'ani.
Na'am. Ƙur'ani.
To sai aka rubuta Alƙur'ani. Shi rubutu daban, karatu daban.
Na'am.
Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da ya rubuta Alƙur'ani a bisa harfi Quraishin, ya kai kowane gari da wannan nuskha na wannan Alƙur'ani.
Na'am.
Sannan kuma kafin ya rubuta Alƙur'ani dama Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya sa an tara Alƙur'ani. Wanda tarawansa shine tarawan da aka yi na Alƙur'ani na farko bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
A lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam an tara Alƙur'ani. Duk da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa ba a tara wuri guda ba.
Eh.
Amma duk lokacin da aka sauka masa da Alƙur'ani yana da masu rubuta.
Yana da masu rubuta.
Zai kira su su rubuta aya kaza a sura kaza tsakanin aya kaza da aya kaza.
Ƙwarai kuwa. A sa su.
Haka ake sa su. To sai ya zamana kafin manzo sallallahu alaihi wasallam koma ga Allah dukkan Alƙur'ani gaba ɗaya yana rubuce.
Yana rubuce.
Haka nan yana haddace. Illa iyaka ba za ka samu shi a tare wuri guda ba.
Eh.
Wataƙila ka samu wannan na da wasu surori wanda wannan bai da shi.
Eh.
Wannan na da wasu surori wanda wannan bai da shi.
Na'am.
Wannan ya rubuta surori kaza a fatar tinkiya.
Na'am.
Surori kaza ya rubuta su akan dutse, wani dutse na rubutu.
Na'am.
Surori kaza ya rubuta su a allon kafaɗa. Duk ba abin da ba sa rubutu da shi.
Na'am.
To lokacin Sayyidina Abubakar, sayyidina aka yi yaƙi, aka kashe da yawa daga cikin makaranta Alƙur'ani suka yi shahada.
Na'am.
Sai Sayyidina Umar ya ba Sayyidina Abubakar shawara ya tara Alƙur'ani.
Mm.
Sai ya tara da tun da farko yaƙi, amma da ƙarshe ya karɓi shawarar ya sa aka rubuta Alƙur'ani, amma aka rubuta shi kwafi guda. Domin maƙasudin wannan Alƙur'ani kwafi shine zamana al'umma tana da kwafi ɗin Alƙur'ani ya zama marji'i.
Ko da ko da waɗancan na ta mutuwa akwai dai wani kwafi.
Yawwa, ko da akwai dai kwafi na Alƙur'ani shine marji.
Na'am.
Shi yasa marji'in nan sai aka ajiye shi ga khalifan musulmai gaba ɗaya, shi da Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu.
Na'am.
Da ya rasu Sayyidina Umar shine khalifa. Sai Qur'anin ya kaure ya koma gurin Sayyidina Umar.
Na'am.
Sayyidina Umar kamar da ka sani yana cikin sallah aka soke shi.
Eh.
Kuma da aka soke shi bai naɗa mutum guda a matsayin khalifa ba, sai naɗa mutane shida.
A matsayin shugaba ba, ƙwarai kuwa.
Ya ce zaɓi khalifa a cikinsu. To don haka sai ya ga bai yiwuwa ya ɗauki Qur'anin ya ba ɗaya daga cikinsu.
In ya ba su a ya naɗa shugaba kenan.
Ala yawwa, da yawwa da aka ba Qur'ani to ma'ana ga inda Sayyidina Umar ya karkata.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To sai ya ƙi ba kowanne daga cikinsu. Sannan kuma akwai ɗan shi Abdullahi bin Umar. Shi ma ji tsoron in ya ba Abdullahi din za a ce to ashe wataƙila dama ya fi so Abdullahi ya zama shugaba.
Eh, shugaba.
Eh, ko kuma yana so ya bashi wani ɓangare na abu ya zama na gefe kaza shi ke riƙe da shi, shi yasa ya bashi Qur'ani.
Na'am.
Sai hana, sai ya tura ga Ummul Mu'minin Hafsa.
Na'am.
Kaga ba naɗa mace ta zama khalifa.
Eh, mace a matsayin shi ƙwarai kuwa.
Sannan kuma Ummul Mu'minin uwa take ga mu'mine gaba ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kaga ba mai jin ciwo da an kai Qur'ani na al'umma ga uwarsa.
Eh, ƙwarai ga mahaifiyarsa, ƙwarai kuwa.
Kaga bai da matsala.
Ƙwarai kuwa.
To da haka sai kai Qur'ani ga Ummul Mu'minin Hafsa radiyallahu anha.
Na'am.
Hafsa Qur'ani na wurinta. Lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da ya zama khalifa bai mai da hankali da sai ya karɓo Alƙur'ani.
Ƙur'ani.
Musamman tunda Sayyidina Umar ba shi ya bashi Qur'ani da hannunsa ba.
Na'am.
Kuma duk wanda wani abu ya shiga hannunsa to fitan wannan abin yana da wahala.
Yana da wahala ƙwarai kuwa.
Wannan Qur'anin yana ga Hafsa Ummul Mu'minin. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya aika mata ta bashi.
Na'am.
Ta ce da shi za ta bashi amma da sharaɗin za a dawo mata da shi.
Zai mayar.
Ya ce ya mata alƙawari zai dawo mata da shi.
Na'am.
Bayan Sayyidina Umar, Marwan bin al-Hakam ba yanda bai yi ba ta bashi Qur'anin ta ce ba za ta bayar ba. Ba yanda bai yi ba.
Shi kuma tsoron Marwan bin al-Hakam kada ya zama na cewa Qur'anin yana da wasu kira'o'i da aka shafe, irin wanda aka shafe ga ardatul akhira, ya zo daga baya mutane su zo su ga alqur'anin ba su san abin da ya shafi da ardatul akhira ba, sai su ɗauka a matsayin Qur'ani, sai ya zama jidali.
Mm. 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 Ciwo.
Kuma musamman Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya sa a ƙona duk wani Qur'ani wanda ba wannan da aka rubuta ba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am.
Da aka ga Marwan ya aika ta bashi tagi.
Mm.
Marwan bai samu kaiwa ga alqur'anin ba sai ran da Hafsa ta rasu.
Mm.
Yana jin labarin cewa Hafsa ta rasu radiyallahu anha, sai ya ko Abdullahi bin Umar lalle lalle a aika masa da wannan Qur'ani.
Mm.
Muhallin shahid, kafin mu zauna za mu koma ga lokacin Sayyidina Uthman radiyallahu, Sayyidina Uthman mata alƙawari.
Na'am. Na'am. Mm.
Aka ɗauko wannan alƙur'ani.
Na'am.
Kaga wannan alƙur'ani da aka rubuta zamanin Sayyidina Abubakar.
Mm.
Sannan duk da haka aka yi shela ga mutane kowa ya kawo duk abin da ya rubuta a gaban manzon Allah kuma ya haddace.
Da ya rubuta.
Sai ya zamana mutum zai zo ya kawo aya ya kuma kawo ta a rubuce a haddace, sannan sai su karɓa su rubuta.
Mm. Mm. Na'am.
Da haka da haka da haka da haka da haka suka tara alƙur'ani.
Mm.
Sai da aka tara alƙur'ani, Sayyidina Usman ya gwada da wannan da aka rubuta da wannan na wurin Ummul Mu'minin Hafsa, ya ga babu bambanci, sai ya ce a mayar mata da shi.
Mm. Hafsa. Mm. Mm. Na'am.
Mahallin shahid shine da a ce Qur'anin da Sayyidina Usman ya rubuta yana da bambanci da wancan na Sayyidina Abubakar, kaga da ba zai mayar mata.
Mm. Mm. Na'am.
Na ɗaya kenan.
Mm.
Sannan kuma ya ce a ƙona duk wani Qur'ani wanda ba wannan ba.
Wanda ba shi. Mm.
Kaga bai yiwu a ce ya ce a ƙona kowane Alƙur'ani kuma ga wannan yana saba ma wannan kuma ya bar shi lafiya lau ai ta tafiya, kaga ba zai haka ba.
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, eh. Mm.
Sannan kuma mutanen nan da suka ƙona Qur'anansu yawancinsu sun rubuta shi ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yawancinsu sun rubuta Alƙur'ani a gaban manzon Allah sallallahu.
Mm. Na'am.
Bai yiwuwa a ce sahabi ya rubuta Alƙur'ani gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a zo a kawo mishi wani Qur'ani da ya saba da wanda ya rubuta a gaban manzon Allah, a ce ƙona da shi ya riƙe wanda, kaga ba zai yi ba.
Mm. Mm. Na'am. Kuma a ce ƙona nashi kuma yadda ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ko yanzu bai yi ba, balantana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai kuwa.
To shi yasa duk wani mai son ya tuhumi aikin da waɗannan bayin Allah suka yi game da Alƙur'ani bai da wata hujja.
Na'am. Mm.
Ai ba yi da wata hujja da zaka kama shi da ita kamar wannan.
Mm.
Sahabbai dai ga matsayinsu, su suka rubuta, shi ya rubuta Qur'anin nan ƙarara a gaban manzon Allah.
Na'am. Mm. Sannan an san ƙarfin su wurin riƙon sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wurin riƙon sunna da kuma addinin nan sun yi shi, sun yi gwagwarmaya da mushrikai lokacin da suke tsiraru ba su da komai, kuma sun tsaya sun karɓi baya a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san amanar Allah, sun san amanar addini, sun san Alƙur'ani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
A ce ya ga Qur'ani an canza mishi an bashi wani, a ce ko da aka karɓa bai ba.
Mm. Kuma a ce ƙwarai bai yiwuwa. Mm, ba zai yiwu ba.
To da haka wannan kenan.
Eh, to malam, menene hikimar ƙonawa?
Yawwa, hikimar ƙonawa shine tunda an riga an samu kwafi wancan, akwai wasu daga cikin masahib sukan ɗauki ƙira'o'i da aka yi nasakh ɗinsu, kamar yadda muka ji ardatul akhira.
Mm. Na'am. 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 Mm.
Sannan wasu daga cikin Alƙur'ani aka rubuta a gefe sai a sa fassara, tafsiri, kamar fasiyamu salasati ayyamin, sai a samu tatabi'ati.
Mm. Tafsir haka. Eh. Ya. Mm. Na'am.
An gane ko?
Mm.
Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, sai a sa fi mawasimil Hajj.
Mm.
Da manzo Allah ya bayanin cewa ana nufin wannan fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj, wannan kai ya mance, tunda duk abin da aka ji da gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shari'a, ya zama hujja.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Nan take sai ya rubuta kusa da wannan da rubutu kanana fi mawasimil Hajj.
Mm. Na'am.
To a kwana a tashi masu ɗauka sai su aza da yana cikin Alƙur'ani.
Za su ɗauki caji yana cikin Ƙur'ani, ƙwarai kuwa.
Ya ake a gano wannan? Idan aka zo aka tara mutum sama da 100, kowa bai saka fi mawasimil hajji ba, sai wannan shi kaɗai ya saka fi mawasimil hajji, kaga wannan alama.
Mm. Mm. Eh. Ƙwarai.
Sannan a cikin su ba a rasa wanda zai ce ai ni na rubuta ta ma a gefe na mata kaza a matsayin cewa tafsiri ne.
Mm. A matsayin tafsiri, ƙwarai kuwa.
To kaga yadda ake samu wannan.
Na'am.
To wannan shine abin nan. Sannan kuma zaka dinga samun sa a cikin hadisai, abin da duk zai nuna maka cewa inda a ce akwai wata makarkashiya munakisa ga Alƙur'ani, da za su bayyana ga hadisi.
Na'am. Na'am. Ƙwarai kuwa.
Sai ka ji hadisi, wani hadisi can an rawaito ko Ibnu Mardawaihi ko Daraqutni ko Imam Ahmad bin Hanbal, a ce an rawaito ga wane ya ce a ƙira'ar wane a guri kaza an ce kaza.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Sai a duba ga abin nan bai ci karo da wannan abu ba, iyaka fassara ne.
Da abin da cikin Ƙur'ani ba. Eh.
Wannan ya ce fasiyamu salasati ayyamin fil hajji, shi kuma wannan ya ƙara fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'atin, kaga babu wani cin karo.
Mutata. Mm. Na'am.
To kaga wannan dai yana daga cikin abin da ya tabbatar da aikin da waɗannan suka yi.
Ƙwarai kuwa. Na'am. Mm.
Don haka ƙira'atul wannan ahrufus saba a Ƙur'anin da muke da shi yanzu, baka cewa babu shi.
Mm. Na'am. Babu. Mm.
An gane, saboda gashi su da kansu a wani wuri sai ka ji an ce kaza a yanki kaza haka suke karanta kaza, a yanki kaza haka suke karanta kaza.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
To ire-iren wannan ya nuna cewa lalle ba ka iya cewa Ƙur'anin da aka rubuta zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu watsar da dukkan waɗannan ahrufus saba.
Mm. Na'am.
Sannan kuma rubutu daban, karatu daban.
Mm.
Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya tara mutane ne ga rubutu guda, amma bai tara su ga karatu kaza guda ba, don bai tara dukkan makaranta ya ce da su ga yanda za ku karanta Alƙur'ani.
Mm. Na'am. Karanta, eh.
Ku karanta shi daga karanta musu daga farko har ƙarshe. Kaga yana ga cewa wanda suka ɗauko Alƙur'ani a gaban manzo sallallahu alaihi ya haddace ya karanta, kusan kira'ar mutanen Kufa suna jingina ta ga Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali.
Na'am.
Duk da haka bai ce ku ya tara su ya ce ga irin karatun da nake so ko mutane ba.
To malam, in bai ce a karanta ba, amma ai ya rubuta.
Sai ya bas. Eh. Ya rubuta.
Ta wace hanya rubutu ba zai saba makaratu ba?
Yawwa, shi rubutu an ba su gashi nan yanda yake a rubuce.
Na'am.
Sun rawaito shi a rubuce an ba su. Amma karatu kowanne ya karantar yanda ya koyo a gurin manzo Allah sallallahu alaihi Shi yasa za ga rubutu, za ga irin su Maliki yawmiddin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga rubuta shi Maliki ba tare da alif ba.
Na'am.
Amma waɗanda suka ɗauko shi Maliki, kaga suna karanta shi Maliki tare da soka wannan alif ɗin.
Maliki.
Haka nan ihdinas siratal mustaqim.
Na'am.
An rubuta shi ihdinas sirata da sadun. Akwai waɗanda suka rawaito shi da sinun. Da haka duk da sadun ɗin nan bai hana musu karanta ihdinas sirata.
Na'am.
An gane. Haka nan akwai guraren imala.
Na'am.
Kaga inda aka yi imala irin su wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka ma qala. Kaga rubutun ɗaya ne, da na rubutun imalar da rubutun fataha da rubutun takalili, duka rubutun iri guda ne.
Na'am. Na'am.
Haka nan irin naƙal, irin na Warsh da yake mana mana da mai cewa man amana, duka rubutun iri guda ne.
Na'am.
Iyaka kai da ka zo in ka riga ka koyo ta da imala a wurin manzo sallallahu alaihi, kuma ka zo ka ga rubutun gashi bai hana maka imala, kaga sai kai imala ka.
Yana ɗauka imala. Na'am.
Ba a cewa waye ce kai imala, an ajiye kira'ar imala.
Wato an yi tsarin rubutu da kowa na iya shiga ciki.
An yi tsarin rubutu wanda duk wata ƙira'a wata ke ingantacciya tana iya shiga ciki in dai an rawaito ta, saboda su ba su rubuta Alƙur'anin ba sai da suka tattaro duk wanda aka yi shela a gari, duk wanda ya san ya rubuta wani abu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya haddace wani abu na Alƙur'ani a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo.
Tana iya shiga ciki. Na'am. Ya zo. Na'am.
To da kaga garin kawo wannan za su ga duk wane ya karanta kaza, wane ya haddato kaza, wane an koya masa kaza, wane kuma dama sun san ahrufus saba ɗin.
Na'am. Na'am.
Tun da gashi ya faru gare su ƙarara.
Na'am.
Manzo Allah ya karanta ya ce wannan yayi daidai, ya ce wannan yayi daidai.
Na'am.
To kaga kenan suna da cikakkiyar masaniya ga ahrufus saba.
Na'am.
To don haka kenan kaga baka cewa babu karatun ahrufus saba cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Waɗannan imalan da kake gani da taƙalili duk suna daga cikin ahrufus saba.
Na'am.
Domin wasu ƙabilu na imala, wasu ƙabilu ba sa imala.
Ba su imala, ƙwarai kuwa.
Duk inda ka shiga tafsiri in ka duba gurin da aka yi imala zai fassara maka cewa imala ita ce lugar mutanen kaza da kaza.
Na'am.
Fataha ita ce lugar mutanen Hijaz da waye.
Na'am.
Kaga kenan ashe dama akwai su, kuma still har yanzu ana karantawa da su.
Na'am.
An gane, har yanzu ana karantawa da su a matsayin karatun Alƙur'ani.
Na'am. To malam, gaya akwai tambayoyin da ya kamata mu yi da yawa akan abin da ya shafi waɗannan haruffa bakwai da kuma ƙira'atu sab, amma ban tunanin lokacin da muke da shi zai ishe mu da yawa. Bari mu gani cewa idan misali akwai ƙira'o'in da aka cewa sai a ce wata ƙira'a shazza, a ce wata mahfuza, wata shazza misali.
Eh. Eh, eh.
Wace ƙira'a ce aka ce ma shazza ko kuma?
Eh, ita ƙira'a da take shazza ita ce ƙira'a da ta saba ƙa'ida uku.
Na'am.
Malama sun yi ittifaqi cewa duk ƙira'a ba a karɓanta sai ta cika waɗannan sharuɗa guda uku.
Na'am.
Sharaɗi na farko shine sihhatu sanad.
Na'am.
Da zaran ba a samu sanadi ya inganta ba a karɓanta. Idan aka samu an yi karatu an jingina zuwa ga wane zuwa ga wane, amma ko da aka bi tsakanin sanadin nan akwai wani mutumin da ba a san shi ba, ko akwai wani mutumi da ba a nutsu da shi ba, ko akwai wani mutumi da dama an riga an masa tambari cewa maƙaryaci ne shi.
Na'am. Eh. Na'am.
An gane, ko mutum ne mai rauni wurin hadda, to duk irin wannan ba a karɓanta.
Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am.
Da haka magana na farko a tabbatar da sanadi ya inganta. Da zaran sanadi bai inganta ba za a ɗauke ta kacokam sai a ajiye ta a cikin qira'atu shazza.
Na'am.
Idan ba wanda ake tuhuma da ƙarya. Idan dai ana tuhumarsa ne da raunin hadda da rashin dai ba a san shi ba, dai bai halin al'amarinsa bai bayyana ba sosai, sai a sa shi da shazza.
Na'am. Na'am.
Amma da zaran al'amarinsa ya bayyana dama maƙaryaci ne, shikenan ba a buƙatar sa ta ma a shazza, sai dai a kai ta a cikin alqira'atul mawdu'a, qira'a na ƙage wanda aka ƙaga aka shiga.
Na'am. Na'am.
To kaga shazza kenan, wannan sharadi na ɗaya. Sharadi na biyu ya zama na cewa tana muwafaqa ar-rasmul uthmani, wannan rasm ɗin da aka rubuta zamanin Sayyidina Usman.
Na'am.
Da haka duk wata ƙira'a da aka samo ta bata muwafaqar rasmul Usmani, ana ɗaukanta daga cikin harufa da aka nassakha su tun kafin ardatul akhira.
Na'am. Na'am.
An gane, kamar wata kunul jibalu kal ihnil manfush, akwai masu karanta ta kasufil manfush.
Na'am.
Kaga da asuf da al-ihn ma'anarsu guda.
Na'am.
Da haka yana iya yiwuwa yana daga cikin waɗancan ahrufus saba. Amma wannan ita ihnil manfush tana daga cikin mansuha.
Na'am.
Me ya tabbatar mana cewa mansuha ce? Saboda da aka zo rubutun Alqur'ani ba a rubuta da ita ba.
Ba a rubuta ba.
Kaga kuma su sun yi la'akari ga al'ardatul akhira wata ta shafe duk wani wajihi wanda yake mansuhi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga ire-iren waɗannan, da haka duk riwaya da take to khalifar rasm ba a ɗaukar.
Na'am.
Na'am.
Shi yasa kaga ƙira'ar wannan cewa laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fi mawasimil Hajj.
Na'am.
Kaga tana iya ta inganta.
Ƙwarai kuwa.
Amma me ya hana a shigar da ita Alqur'ani? Saboda ba ta cikin rasm.
Mm, saboda ba ta cikin wancan.
Don haka ba inda zaka iya soka ta cikin rasm.
Mm. Na'am.
To tunda ba ta shiga cikin rasm, to kaga ba ta karantuwa.
Na'am. Sannan wancan aiki da aka yi taro ne na sahabbai suka yi shi.
Taro ne na sahabbai, wa an zaɓi mutum huɗu suke jagoranci, amma kuma ba sa rubutawa sai abin da mutane suka kawo.
Ƙwarai kuwa. Mm. Na'am.
Dukkan su mahaddata ne, sai an samu, amma dukkan su mahaddata ne, sun haddace.
Sai an samu tawatur. Mm.
Har ya zo ga cewa an samu Zaid yana suna cewa wata aya guda sun rasa ta, sun kasa samunta.
Na'am. Mm. Mm.
Ba ma'ana sun mance da suna haddace da ita, amma kuma saboda ba sa karɓa sai mutane sun kawo ta a haddace kuma a rubuce.
Mm. Sai an samu shaidu. Eh, eh.
Sai da ƙarshe suka same ta cikakkiya a gurin shi Ibn Khuzaima ko Khuzaima.
Mm. Na'am. Na'am.
Shine ya zo da ita ga ta a rubuce a haddace.
Na'am.
Za a samu wannan sun zo da su a haddace amma ba su da ita a rubuce.
Yace eh.
Sai ce to sai an samu wanda ya haɗa.
Mm.
Wannan sun zo da ita a rubuce ba su da ita a haddace.
Mm.
Sai da suka haɗa ga rubutu ga karatu sannan suka shigar da ita.
Dan dai a tabbatar da hujja.
Saboda a tabbatar da hujja.
Mm.
Qur'ani ba abin wasa ba ne. Zaidu lokacin da Sayyidina Abubakar ya ce da shi zai dora masa wannan nauyi, ya ce wallahi da a ce su dora min nauyin ɗaukan dutsen Uhudu ya fi min sauƙi a bisa ga wannan nauyi da suka dora min.
Na'am. Mm. Mm. Bisa ga wannan nauyin. Ikon Allah. Mm.
To da haka ga ba ƙaramin nauyi ba ne.
Na'am.
Eh, to da haka qira'atu shadha wannan sharadi na biyu kenan.
Mm.
Sharadi na uku ya zama na ta yi muwafaqa da larabci.
Na'am.
Idan qira'a ya zama na ba ta da wajihi a larabci, larabci salanta ba haka yake ba, kaga ba a karɓa.
Mm. Larabci, eh.
Saboda Allah ya ce Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin.
Na'am.
To kaga bai yiwa ka kawo karkatacciyar larabci ko ka zo da wani abu gurbataccen larabci ko wani abu wanda bai tafiya a larabci sai bisa rakaka, kamar da suke cewa rakaka.
Mm, kuma ka ce. Mm. Na'am. Mm.
Idan abu bai tafiya ba a fahimta, ko ka shigar da wannan nan, wannan ya shiga nan, wannan yawwa aka samu wannan gwarancin, to ba a karɓa.
Eh, ƙwarai kuwa. Gwaranci ya shiga haka. Eh.
To waɗannan sharuɗa uku da zaran sun cika ga ƙira'a, to ƙira'a ta zama ingantacciya.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Idan ku aka samu saɓawa ga wannan sharaɗi ko da guda, to ƙira'a nan sai ta faɗa cikin ɓangaren shawaz, ba za a yi amfani da ita a karatun Qur'ani ba, ba za a yi amfani da ita a sallah ba, ba za a yi amfani da ita ga wani.
Mm, ƙa'idodin. Eh. Na'am. Eh. Mm.
Amma in sanadinta ya inganta, to ana iya ɗaukan hukunci a cikinta.
Mm. Na'am.
Kamar fi mawasimil Hajj, kaga an ɗauki hukunci.
Na'am. Na'am.
Haka nan fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'atin, kaga ya nuna mana hukunci.
Mm. Na'am. Na'am.
An gane, duk da cewa ba Qur'ani ba ne shi wannan, min babu fassara ne, amma saboda sanadin ya inganta kaga mun fa'idanta da shi.
Na'am. Mm. Eh. Na'am.
Amma in sanadin bai inganta ba, ko wannan ba a ɗauka.
Na'am. Na'am.
Eh.
To ai malam, na san da yawa masu kallo za su zo su ce cewa to Abdullahi ibn Mas'ud an saukar da Qur'ani, manzo Allah ya ce duk mai son karanta Qur'ani ɗanyensa da aka sauka suwa ya karanta shi bisa qira'a Abdullahi dan Mas'ud.
Eh. Eh. Dan matso haka.
Kuma mutane na ce mata, malamai na cewa tana cikin qira'un shaz.
Shaza, eh.
Na san shiri na gaba insha Allah zai mana wannan bayani cikakke akan me yasa aka ce ma qira'ar Abdullahi dan Mas'ud shazza, kuma ga manzo Allah ya ce duk mai son karanta Alqur'ani mai girma bisa ga manzo sallallahu alaihi wasallam aka saukan mai da shi to ya karanta bisa ga wannan qira'a, kuma malamai sun ce shazza ce. Sai wani sati in mun haɗu insha Allah malam zai mana wannan cikakken bayani. Muna fata Allah Ubangiji ya saka malam da alheri. Mu kuma masu kallo muna fata Allah Ubangiji ya ba mu ikon koma da Alqur'ani da sanin darajarsa da kuma kiyaye ka'idodinsa da darajojin karatunsa. Ni Muhammad Siraj Abubakar nake ce muku sai wata haɗuwa insha Allahu. Kafin wannan lokaci nake cewa mu koma Alqur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رب القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.